Fa alhamdulillah, yanzu fa an zo wajen da ita kanta yanzu Jamhuriyar Musulunci ba za ta taɓa damuwa da mashigar Hormuz ba, saboda Amurka tana hana ta fidda mai nata na kanta. Yanzu Iran ta gama ƙera wannan gadar tata wacce za ta dinga tura gangan man fetur a cikin jirgin ƙasa har zuwa cikin China. Kaf duniya Jamhuriyar Musulunci ba ta da abokiyar cinikayya wacce ta wuce ƙasar Sin. Ƙasar Sin ita ce take da ƙawanya da abokantaka mai kyau na mutunci tsakaninsu. To yanzu an gama ƙera wannan gadan nan da aka ce za a dinga tura tankan mai a kan jirgin ƙasa har ya tafi can birnin Sin. Wannan shine first batch na tura gangan mai zuwa China. Irin Amurka ba ta da halin, ba ta da ma right ɗin da za ta ce za ta zo ta yi attacking ɗin wa'annan titunan nan ba ma a san a ina suke ba wa'annan tituna. Kurin an nuna su ne gashi nan su wuce. Ko da a ce ma ta kai hari Iran, idan an lalata mata gada ba ta 24 hours cikakke sai ta zo ta gyara ta. Don haka Jamhuriyar Musulunci ta yi bypassing ɗin blockading ɗin Amurka da take mata a Hormuz na hana ta fidda kaya. Yanzu komai zai da ta jirgin ƙasa da ta jirgin sama. Yanzu Iran ba ruwanta da Hormuz, sai dai kuma ta ci gaba da cusgunawa ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen 'yan mamaya da kuma ƙasar Amurka, tunda su suka fi damuwa da mashigar Hormuz. Mu ma mun damu da mashigar Hormuz, amma wa'annan fa abin da suke yi akan dan su tsira ne fa. Su ma fa mutane ne fa, suna da right ɗin da za su ce su ma sai sun matsa wani abin, tunda cin zalunsu ake, dan abin ya taɓa su. To yanzu ita Iran ba ruwanta yanzu da mashigar Hormuz ta ci gaba da fitar da mai, sai dai ana tunanin dama cewa in dai gangan mai ce fetur ce za a dinga fitar da ita a cikin jirgin ƙasa, abin da ya kai jirgin ruwa karɓar lodi mai yawa a faɗin duniya ma. To sai dai wannan ɗin ba iyaka wannan jirgin ne kaɗai wai zai dinga zuwa ba, a jirage ne da dama a bayansa wanda suke bin shi har ya tafi ya je ya dinga kai kayansa cikin babban birnin Sin. Kuma ba iyaka mai za a dinga fitarwa ta cikin nan ba, duk wani kasuwanci take tsakaninta da China duk yanzu ta jirgin sama da ta jirgin ƙasa za a dinga yi. Wannan babban ci gaba ne da Jamhuriyar Musulunci take samu kai.
Dama na taɓa gaya muku nasarar Iran a wannan yaƙin nasara ce ta ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya. Durƙusawan Iran kuma a wannan yaƙin durƙusawan ƙasashen Larabawa ne gabaki ɗaya. Idan har aka durƙusar da Iran, to Isra'ila ta samu babban dama ta mamaye gabaki ɗaya yankin Gulf. Domin a gaba ɗaya yankin Gulf babu wata ƙasa da ta isa ta ƙalubalanci Isra'ila. Babu wannan ƙasan, dama Iran ne, shi yasa suka fara ta kanta. Ku tuna ko kwanaki wani lokaci na taɓa baku rahoton Amerika sun fitar da Yasin na Pakistan a matsayin suna kallon shi a matsayin babban barazana na yankin Gabas ta Tsakiya zuwa nan gaba. To kun ga kenan akwai plan ɗin in sun gama da Iran su koma Pakistan. Kuma kwanaki Isra'ila sun fitar da sanarwar cewa da zaran sun gama da Iran za su yaƙi Egypt, za su yaƙi Syria, za su yaƙi Turkey. Duk wa'innan ƙasashen ku gaya man su ma na 'yan Shi'a ne. Al'ummar musulmi a yanzu mun shigo wani duniya ne wanda ga baki ɗaya ba mu da haɗin kai. Wasu sun ja baya suna ganin ana yaƙar Iran da tunanin 'yan Shi'a ake yaƙa kaɗai. Babu ruwanka, ka je ka runguma hannu kana tunanin wai 'yan Shi'a ake yaƙa kaɗai. Shi Benjamin Netanyahu ya san waye ɗan Shi'a, ya san waye Ahlus, ya san waye ɗan Izala, ya san waye ɗan ɗariƙa ne. Su fa musulunci suke yaƙa. To in kun ce haka ne, Egypt menene? Ba Sunni ba ne? Egypt Sunni ne, Pakistan Sunni ne, Turkey Sunni ne, dukkansu 'yan Izala ne. Yau suna daga cikin ajandan Isra'ila in sun gama da Iran, suna daga cikin ajandan Isra'ila. In ba dan Isra'ila suna shakkan Ben Erdogan ba, shugaban ƙasan Turkey, wallahi da tuni sun faɗa ma Turkey da yaƙi. Biyo bayan gargaɗin da Trump ya Benjamin Netanyahu cewa shugaban ƙasan Turkey ba fa irin kowane shugaban ƙasa ba ne, ƙasar Turkey ba za ta yaƙu mashi ba. Shine kawai abin ya saurara, amma wallahi da tuni ya afka ma Turkey.
Malam, Japan ba ta da nuclear weapons. Japan ba ta da nuclear, ba ta da makamin ƙare dangi, wato Japan. Amma Japan tana da fasaha da kimiyya da za ta iya ƙera wannan wato nuclear weapons ɗin idan har ta yanke shawara a ƙasanta. Amma Japan tana ƙarƙashin wani yarjejeniya ne wanda ba za ta yi makamin nukiliya ba a yarjejeniyar da aka yi kenan. Abin da ya sa wato Japan ba ta da makamin nukiliya ko kuma take tunanin samun makamin nukiliya, saboda lokacin da hare-hare aka yi mata hare-hare da makamin nukiliya a kanta a wurare guda biyu, wanda hakan ya yi sanadiyan ɓarnan al'umma, aka rasa rayuka da abubuwa muhimmai da yawa.
Wato a 1945, a 1945 kenan da aka yi wannan yaƙin har aka harba mata makamin nukiliya. Amma akwai yarjejeniya a tsakaninsu da America, wato babban wato military alliance ne a tsakaninsu, wanda America ta mata alkawarin cewan za ta ba ta kariya da makamin nukiliya a duk lokacin da aka farmata da yaƙi. America ta mata wannan alkawarin za ta iya kare ta koda da makamin nukiliyanta ne. Dalilin da ya sa ka ga cewan Japan har a ila yau Japan wato ba ta da nukiliya, amma ana lissafa ta wato a cikin ƙasashe wanda suke da fasaha da kimiyya na nuclear weapon, amma ba ta da shi. So yallaɓai, yanzu ka samu amsan tambayanka, ka daina cewan Japan tana da nukiliya. Japan ba ta da shi, amma tana ƙarƙashin wato America, suna tare da America, babban alliance ne na America wanda za ta iya ba ta kariya da makamin nukiliyanta ita America kenan. So wannan shi ne, Allah ya sa mu dace.